A cikin 100% 'yan Kano, sai zai wuya kaga an ce ba a samu 80% 'yan iska ba. Na garin gaskiya ba su fi 20% ba. Magana gaskiya ne, ba ɓoye ɓoye. Amma mutum ya ɓoye, Allah yana kallon sa.
Shazali adali, saurayi mai hankali, na riƙe san kamar ragamar ka, zan bi a hankali.
Nai miki tanadi, ki na kar da da ni. Na riƙe san kikin mai su na hankali.
Sunana Shazali M Khalil, wanda jama'a suka fi sani da Shazali Oti Ɗorayi. To, tarihin rayuwata dai, ni dai an haifan a garin Daɗin Duniya, ƙaramar hukumar Gabasawa. Na taso, na yi primary school a Daɗin Duniya, sai na yi secondary school a Gwale, GAC Gwale, sai na zo na yi diploma ta a legal. To, daga nan ban ci gaba ba gaskiya, sai na afka ɓangaren waƙoƙi haka. Gaskiya na fara harkar waƙa tun shekara ta 2002, 2002. Gaskiya zan yi waƙoƙi aƙalla sun kai 300 yanzu, ko su ɗan haura da kaɗan haka, amma ba su gaza 300 ba wanda ne. Sanda CD ba amfani da CD, lokacin kaset ne. Akwai wata waƙa da na yi, don 'yan zamanin yanzu gaskiya ba san waƙa, sunanta Soya. Soya ita kuma wannan wata waƙa ce aka sata a fim ɗin Matsefata. Fim ɗin Matsefata, fim ɗin wani Abdulhadi Awilo, mai fim ɗin Ibro Awilo, fim ɗinsa ne Matsefata a lokacin. Ita wannan waƙar Soya ana ambatar a ciki: "Soyayya salsalin lobayya, mun haɗa kamfani akan soyayyar soya." A wancan lokacin ban yi kundi ba, ma'ana album ban yi shi ba, amma a wannan zamanin, shekara zan manta shekarun gaskiya, amma lokacin kafin lockdown ne na yi wani album mai suna Jamila. Sunan waƙar Jamila, kuma ta ƙunshi album ɗin Jamila gaba ɗaya, sunansa kuma ya fita a kasuwa. Wannan waƙa ta Jamila ita ce ake cewa a waƙar: "Na rantse da Allah ina
Rantse da Allah ina son ki a zuciya, ga ni ki tallafa min kar na mace da ni.
Sannan kuma bayan Jamila akwai waƙar Rumaisa, ita ma tana cikin album ɗin Jamila. Musamman ma Rumaisa yanzu an fi saninta a TikTok, domin ana using sound ɗinta a cikin TikTok. Akwai wani guri da aka yanka ake ta amfani da shi, mutane dubunnai ma gaskiya sun using sound da za a shiga wata baitin da matar take cewa: "Auren mu ni da kai ba
Auren mu ne da kai ba shakka zai ba da armashi. Dukkan abin da zai ɓata ranka ne za na kau da shi.
Amma dai wannan waƙar ana binta a TikTok sosai yanzu haka presently. To, Allah da ikonsa ban samu damar shiga fim ba, sai na ƙirƙiri fim ɗina na kaina mai suna Baƙar Kasuwa. Na gama season 1 bara, yanzu shekararsa guda da fita. Baƙar Kasuwa sunansa. Ina da season 1, an yi episode 13 a cikinsa. To, ban tafi season 2 ba gaskiya. To, bayan wannan fim ɗin da na yi, sai aka kira wani, sai Musa Mai Sana'a ya gani a ciki gurin editing ɗin mu ɗaya da shi. Inda ake masa editing ana aka yi editing. To, da ya ga acting ɗina a ciki, sai ya sa aka kira ni a waya, sai ya sa ni a fim ɗinsa mai suna Kunnen Ƙashi.
Da Allah ina da magana, ustaz.
To, kai magana, me ya faru?
Yakwa, ita da ka ce matarka, gidanka na je?
Ko ba can ka je ba, ai ka san ka ci mata mutunci. Sannan kuma akwai wani fim, ko kuma in ce fina-finan da na fito, ba zan iya tuna wasu ba dai, akwai wasu daga ciki. Akwai Tantiri. Ba zan taɓa manta ba, akwai Muhammad Na Gudu, bai sani ba, ban san shi ba. Na je fim ɗin Na Gudu Studio na nan ka buga, na je yin wata waƙa a lokacin. Sai ya gani, da ya ji waƙa da nake rerawa, bayan na gama sai ya zo ya samu ya ce: "Kai, amma abokina ka iya waƙa gaskiya, waƙa nan taka tayi, Allah ya taimaka." Sabanin kuma a yanzu idan ka je kai waƙa, duk daɗin ta, ba wanda in mawaƙi bai san ka ba ya ganka ya ce a wannan abokin sana'a ne, babu wata kyakkyawar mu'amala gaskiya. To, ni kuma abin da ya jawo haka, ni a tunanina kamar gudun, za a iya cewa kamar gudun mawaƙi yana tunanin kar ka je ka ɗaukaka ka fi shi ɗaukaka, ka fi shi samun kuɗi, kamar akwai hasada da ƙyashi, ba zai so a ce na ƙasa da shi ba ya taso an san shi. Wasu za su ce maka sun fi nishaɗantuwa akan waƙoƙin da akan na yanzu. Su kuma na yanzu kawai da yake an ci gaba ne, ana ƙalƙale murya a kwamfuta, voice ɗin akwai difference da na da da na yanzu. An samu ci gaba, wayewar ta yi ta zo, ba irin ta da bace. Bambanci kawai an samu ci gaba ta ɓangaren abubuwan sadarwa na zamani, Irin kamar ka shiga kwamfuta a tace maka murya ka, saɓanin da shi kuma direct za ka yi waƙa a studio, ko tari kai tarin nan sai ya fito, ba dama a cire shi. Amma yanzu duk abin da kake so ka cire a waƙa ka za ka cire. Shine an samu cigaba gaskiya a yanzu a ɓangaren sabunta abubuwa da aka yi. Ba zan manta ba, na nemi aure a Ɗorayi, sai aka yi suka ta, aka ce ai ka aban yarinya na ni mawaƙi ne. To da aka ce ni mawaƙi ne, an haka aka hana ni wannan yarinyar. To sai na ji ba daɗi a raina. To da na ji ba daɗi a raina, sai abun ya tsaya min a zuciya. To da ya tsaya min a zuciya, daga baya sai na nazarin, to a bai kamata ba wannan abun ya damu ba, ai Allah ne ya rubuta hakan sai ta faru, ba matata bace. Magana gaskiya, akwai 'yan iska a cikin 100% na 'yan Kannywood. A gabarcan in na yi kuskure, amma magana gaskiya zai wuya kaga an ce ba a samu 80% 'yan iska ba. Na garin gaskiya ba su fi 20% ba. Magana gaskiya ne, ba ɓoye ɓoye. Amma mutum ya ɓoye, Allah yana kallon sa. To abin da yake faruwa gaskiya, aka fi samun iskanci a industry. Harka ce aka haɗa ta mata da maza. Akwai macen da za ta zo kaga tana sha'awar shiga fim, ko kuma tana so ta zama mawaƙiya, ta ringa rera waƙa ana biyan ta. Ya za ta samu kuɗi ta harkar waƙa? Ya za ta samu kuɗi harkar fim? To idan ta samu ta faɗa hannun wanda ba na gari ba, ta ce da Allah ina so in yi fim, za ta samu producer ko director wanda ya yi suna, ta ce da Allah ina so in yi suna a fim, a taimaka min, ya za in fito? To zai yi amfani da wannan damar, shi kuma ya ce to za ki yi suna insha Allah, zan ma iya haɗa miki fim ke ja ragama, ke ce star. To amma mu samu lokaci, ya zo, ki samu lokaci ki zo mu zauna mu tabbatar da yan gidan ku sun yi da ko ba su yi da. To wata ko an yi da a gidan nasu, to zai amfani da wannan damar, zai nuna mata kuɗi zan kashe miki fa a fim ɗin nan, kuma kuɗi na ne ba kuɗin ki ba ne, kin ga baki da ko sisi. To amma a lokacin ƙiri-ƙiri za su gaya mace sai kin ba da kanki. Kuma sai ɓangaren nasarori da aka samu a harkar, gaskiya na samu nasarori ba zan manta ba, tun a da ba ma a yanzu ba. Akwai wani ɗan siyasa, Allah mai sa rasuwa, ana ce masa Sanata Isa Yahaya Zarewa. Na yi masa waƙa a 2007, ya fito takarar gwamnan Kano a lokacin. To gaskiya an man ya ma ban kyautar mota sila tun a lokacin. To wannan nasara ce gaskiya. Baya ga haka kuma, a shekaru 8 da suka wuce a baya, akwai Ƙauran Bauchi, Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, shi ma na masa waƙa a wannan hawan da ya na farko. A nan ma gaskiya na samu alheri, har Bauchi har gaman hawa aka mun hanya na je na samu alheri. Baya ga haka kuma akwai permanent sakatare na can ɗin, shi ma duk da ya zama ɗan majalisa yanzu, shi ma na mai waƙa a wannan zaɓen da aka yi na kwanan nan. Yanzu ya mun alkawari a yanzu aka ya ce ƙarshen watan nan in Allah da in je in same shi, akwai kyautar da zai mun, domin na masa waƙa bai biya ni ba. To kaga wannan nasarori ne. Ɓangaren fim ɗina, gaskiya ina so in ci gaba da fim ɗina mai suna Bakar Kasuwa season 2. Kuma in ban manta ba, akwai Dadi Hikima wanda ake ce mai Abale, da shi ne casting a season 1. Kuma sai muka zo inda ya fito, ya fito a cikin fim ɗin. To da ya fito, duk da dai akwai sanayya, ni dai ban sha wahala da shi sosai ba gaskiya. To ina so in ci gaba, kuma ci gaban zan yi da shi, ina tunanin zan canza jarumai in sa su a cikin fim ɗina Bakar Kasuwa, domin faɗakarwa ne akan Bakar Kasuwa ya ƙunshi harka ce ta safarar miyagun ƙwayoyi, shi yasa maka kyashe Bakar Kasuwa. To nan ta nan nake so in faɗakar, in zuba manyan jarumai a season 2. Wannan babban ina nan ina da wannan burin gaskiya. Sannan kuma harkar waƙa, ba ni da buri wai in ƙara fitar da wani album gaskiya a waƙa. Kawai dai ina da ra'ayin in ta waƙoƙi na ɗaya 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 haka, ko da na tara su ban iya sa su album ba yanzu, domin haɗa album gaskiya kusan kamar wahala ne. Yar maye za a ce ko kuma shaye-shaye, wadda na yi faɗakarwa akan matan aure da suke yin shaye-shaye, ga su da aurensu amma suna shaye-shaye. Sai na shirya wata waƙa, gaskiya Allah ya karɓi waƙar, ta yi suna sosai, faɗakarwa ce kuma saƙon ya je inda ake so a ya je. Domin ba zan manta ba, Arewa gidan rediyon Arewa suna amfani in za su yi wani shiri suna sa waƙar, kuma ba ni na kai musu waƙa, ban sa na suka same ta ba, saboda ta ɗan yi boosting haka, ta yi yawo, ta yi popular. Wannan waƙar ita ce zaka ji ana "Na daina shaye
Daina shaye-shaye, sannan na daina bin ƙawaye. Su ne suke zuga ni, sun sa na kasa daina maye. Na ɗau hakkin mijina, sannan ga alhakin iyaye. Shaidan yana zuga ni.
To gaskiya saƙon da nake da shi akan masoya na gaskiya shine ina tare da su, ban manta da su ba gaskiya. Kuma akwai masu cewa Allah an daure in musu waƙa, irin kamar a comment section. Ita waƙa gaskiya ba wai kai tsaye za a wa mutum waƙa ba, ka je studio ka buga waƙa ka kawo mutum. Ita waƙa magana gaskiya sai an biya ake, komai dan kuɗi ake yin sa gaskiya. Amma ba wai na ƙi ba ne dan taurin kai ko dan girman kai da wani abu, ni ba kowa ba ne gaskiya. A ci gaba da bibiya ta dai, insha Allah muna tare da masoya na, ba wata damuwa da ni da su insha.